Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu, Tabaraki Herbal Medicine Center. A channel ce da take kawo muku magunguna da sirrika don taimakon al'umma. To, ga wata fa'ida da za mu gaya muku ga duk mai neman arziki akan harkokinsa. Ga mutanen da suke so harkokinsu su haɓaka, su samu arziki da alkhairi, to insha Allahu ku daure ku gwada wannan fa'ida. Wannan fa'ida kuma ita ce, farko ana so da safe za ka samu ruwanka a kofi ko da fiya wata ne, za ka ɗan samu rabin kofi haka, za ka zuba fiya wata a ciki. Sai ka karanta Ya Razzaƙu, Ya Razzaƙu. Za ka karanta Ya Razzaƙu ƙafa 20. Idan ka tofa a cikin wannan kofi, sai ka samu sai ka sha. To don Allah ka ɗauki wannan fa'ida zuwa sati guda kullum ka yi. Insha Allahu za ka ga canji a cikin harkokinka, a cikin al'amuranka baki ɗaya. Ga waɗanda suke da matsala ta sihiri ko sammu, ka san kasancewar wannan rayuwar za ka ga akwai maƙiya da za ka ga suna bibiyar harkokin mutum. Wani kuma ma za ka ga ba matsalar maƙiya, amma kuma akwai matsalar shaiɗanu masu ɓata harkar kasuwanci da harkoki, sukan iya bibiyan mutum a bisa harkokinsu. Na farko yadda za ka gane wannan matsala, in ka ga kana yawan faɗuwar gaba ko yawan lalacewar kuɗi ko yawan asara a kasuwanci, ko kuma ka ga an ɗauki shekaru ana sana'a amma har yau ba a ga ina aka dosa ba, kullum sai dai ci baya, abokai da 'yan uwa kuma suna samun ci gaba amma kuma harkokinka suna ci baya. To idan kana da wannan matsala, ka ɗauki wannan lambar waya tawa ka kira ni. To da wannan muke cewa jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.